Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Farko ga kanin labaran. Hukumar hana fasakori a Najeriya ta bayyana cewa tana samun naira biliyan 5.5 a kullum. Wani malamin makaranta ya hallaka kansa da kansa ta hanyar rataya. Kimanin likitoci 300 ne suka bar aiki saboda rasuwar mutum ɗaya kwal. Kanin labaran kenan, yanzu za mu shiga cikin labaran. A yau Asabar 12 ga watan 10 shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ya daidai da 15 ga watan 6 shekara ta 2019 miladiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa a ɓangaren hukumar hana fasakori tana samar da kuɗin shiga da ya kai naira biliyan 5.5 a kullum. Shugaban hukumar na ƙasa Hamid Ali Mai ritaya ne ya bayyana hakan. Ya ce hukumar na samar da kuɗin shigar ne daga ɓangarorin daga masu shigo da kayayyaki daga ƙasashen ƙetare. Ya ce ƙara kuɗaɗen haraji ga masu shigo da kaya ƙasar nan ya taimaka matuƙa wajen biyan ma'aikata albashi a wannan ƙasa. A dunkule dai, gwamnatin Najeriya ta samar da kuɗin shiga a ɓangaren hukumar da ya kai naira biliyan 7,920 a shekara hudun da ta gabata. 'Yan sanda a jihar Kano sun tabbatar da rasuwar wani malamin makaranta. Malamin makarantar da ake zargi ya hallaka kansa da kansa ta hanyar rataya. Bayan rataye kansa da kansa ne a jikin fankar sama da ke ɗakinsa, mutanen gidan suka ankara tare da gaggawar kai shi asibitin Murtala a Kano, kuma a nan ne suka tabbatar da rasuwarsa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano ya ba da umarnin kai shi wani ƙwararren asibiti don binciko musabbabin rasuwarsa tare da dalilin da ya kai shi ga rataye kansa da kansa. Sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara ya sha alwashin karar da ayyukan 'yan tada kayar baya a jihar. Sabon kwamishinan Usman Nagogo ya taɓa jagorantar wani kwamitin haɗin gwiwa da Amnesty a shekarar 2019, a lokacin yana matsayin mataimakin kwamishinan 'yan sanda a jihar. Nagogo ya roƙi al'ummar jihar Zamfara da su ba da haɗin kai don kawar da ayyukan masu garkuwa da mutane da masu tada ƙayar baya a jihar. Kuna kallon labarai kenan daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, ko kuma ku bayyana ra'ayinku ko kuma ba da gudunmuwarku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Aƙalla likitoci 300 ne suka ajiye ayyukansu a yammacin Bengal da ke ƙasar India. Likitocin sun ajiye aikinsu ne sakamakon mutuwar mara lafiya guda ɗaya da ya rasa ransa a wani babban asibiti da ke ƙasar. A ɓangaren su sun ce an jikkata wasu mutane da dama a yayin da suke gudanar da wata zanga-zangar lumana a kan biyan haƙƙinsu. Lamarin da ya yi sanadiyar rasuwar ɗaya daga ciki sakamakon jikkata su da aka yi lokacin da suke gudanar da zanga-zangar. Ministan lafiya a ƙasar Harsh Vardhan ya roƙi likitocin da su yi zanga-zangar amma su koma bakin aikinsu.
Da yawa daga cikin likitoci a ƙasar ne suka marawa waɗancan likitoci baya ta hanyar ƙauracewa zuwa wuraren aiki. Sai ɓangaren wasanni. Ƙasar Italiya za ta kara zazzafan wasa da Ingila a rukuni na 16 cikin wasan ƙwallon ƙafa ta mata. Ƙasar Italiya za ta buga wasan cin kofin duniya na mata bayan da ta gaza kai labari a shekarar da ta gabata cikin jerin gasar kofin duniya ta maza. Ƙasar Italiya ta kafa babban tarihi ganin samun damar shiga jerin wasan tun shekarar 1991, inda ta lallasa ƙasar Jamaica da ci 5-0. Da karanto labarin wasannin ne muka kawo ƙarshen karanto labaran na wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama ga maimaicin muhimman kanin labaran. Kun daidai cewa hukumar hana fasa ƙauri a Najeriya ta bayyana cewa tana samar da kuɗin shiga da ya kai naira biliyan 5.5 a kullum. Wani malamin makaranta ya hallaka kansa da kansa ta hanyar rataya. Haka kuma kun ji cewa kimanin likitoci 300 ne suka bar aiki saboda rasuwar mutum ɗaya kwal. A madadin ma'aikata baki ɗaya da wanda ya ɗaukar mini hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.